Eagle 24, garkuwar al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa cikin takaitattun labaran Eagle 24. Da farko ga muhimman kanunsu. An sake ƙona gidaje a jihar Borno. Rikici ya ɓarke tsakanin ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya da sanatoci na yunkurin ƙirƙirar sababbin makarantun shari'a. Gwamnatin tarayya na yunkurin rage farashin kayan abinci. Yau da muna 11 ga watan Rabiu Thani, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Ga cikakkun labaran tare da ni, Aminu Umar Unguwar Gini. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar masu yunkurin kafa ƙasar Musulunci ta Yammacin Afirka, wato ISWAP, sun kai hari ƙaramar hukumar Askira Uba da ke jihar Borno. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa maharin sun kunna wasu gidaje wuta a ƙauyen Dille da ke ƙaramar hukumar bayan harin da suka kai a ƙarshen satin da ya gabata. Wata majiya ta bayyana cewa maharin dai sun kai harin ne da yammacin yau Litinin da misalin ƙarfe 5:30, inda suka farke ma'ajiyoyin abinci suka kuma tafi da abincin, inda suka dinga sanya wuta a gidajen da suka ɗauki abincin. Sai dai kawo yanzu ba a bayyana adadin waɗanda abin ya ritsa da su ba. Wannan dai ya faru ne bayan kimanin awanni 48 da wata mummunar gwabza da aka yi tsakanin sojoji da masu tayar da ƙayar baya, inda suka halaka Brigadier Zarma Zirkusu, su kuma sojoji suka halaka mutum sama da 50 da kuma shugabansu. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya da Majalisar Kula da Harkokin Ilimin Shari'a da sanatoci da sauran masu ruwa da tsaki a jiya Litinin sun yi arangama a kan matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka na samar da dokar ƙara yawan makarantun koyar da shari'a a Najeriya daga shida zuwa 12. Sanata Smart Adeyemi ne ya ɗauki nauyin ƙudurin dokar da za ta gyara dokar ilimin shari'a ta hanyar kafa sabbin makarantun koyon aikin lauya ta Najeriya da sauran batutuwan da suka shafi shari'a. Makarantar koyon aikin lauyan da ake da su a halin yanzu su ne na jihar Lagos, Abuja, Yola, Kano da kuma Enugu da Yenagoa, sai kuma makarantu shida da ake sa ran ginawa za a gina su ne a jihohin Kogi, Borno, Kebbi, Anambra, Delta da kuma jihar Ekiti. Wani lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, Femi Falana, ya ce samar da ƙarin makarantun koyon aikin lauya ba ra'ayi ne na Majalisar Shari'a ba, sai dai kawai wani dalili na ƙashin kai. Ya roƙi masu ruwa da tsaki a majalisar da su duba sha'anin kuɗaɗen gudanarwa yayin gina sabbin makarantun domin kaucewa shiga irin halin da makarantun da ake da su yanzu suke fama da shi. Shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa, Olumide Afata, da kuma shugaban Majalisar Malaman Shari'a, Emeka Ngige, sun ce da za a samar da kayan aiki da ake buƙata a makarantun da ake da su, su kaɗai sun isa su ɗauke dukkanin ɗaliban da suke kammala jami'o'i a faɗin Najeriya. Ministan Noma da Ci Gaban Karkara, Dr. Muhammad Abubakar, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya na yunƙurin karya farashin kayan abinci ta hanyar samar da abinci isasshe. Rahoton ya bayyana cewa an samu hauhawar kayan abinci a Najeriya a watannin baya. Ministan ya bayyana haka ne a wani taro na hukumar bincike kan harkokin noma, wato ARCN, a Abuja. Ministan ya bayyana cewa Shugaba Buhari yana matuƙar ƙaunar harkar noma a Najeriya domin ganin mutanen ƙasar nan sun adana abincin da za su ci ba tare da shan wata gagarumar wahala ba. A ƙarshe ministan ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin an tallafa wa manoma tun daga tushe domin samun ci gaban harkokin noma a faɗin ƙasar baki ɗaya. Shugaban mulkin soja na Gini, Mamadi Doumbouya, ya ce ƙasarsa za ta iya magance matsalarta da kanta. Kalamansa na zuwa ne kwanaki kalilan da ƙungiyar ECOWAS ta tsananta matsayarta kan gwamnatin ƙasar. Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta dakatar da Gini a matsayin mambar ƙungiyar tare da laftawa manyan sojojinta takunkumi saboda juyin mulkin da suka yi a ranar 5 ga watan Satumba, wanda ya kawo ƙarshen shugabancin Alpha Conde.
ECOWAS ta buƙaci sojojin da su gaggauta sakin Conde mai shekaru 83 da suka yi masa ɗaurin talala tun bayan tumɓuke shi daga kujerar mulkinsa. Tuni ƙungiyar ta Yammacin Afirka ta naɗa jakada zuwa Gini tare da buƙatar gudanar da zaɓe cikin watanni 6 domin mayar da mulki ga hannun farar hula. A wata hirarsa da aka watsa ta kafar talabijin a ranar Asabar da ta gabata, Doumbouya ya ce suna baiwa Conde cikakkiyar kulawa, amma al'ummar Gini ce kaɗai za ta iya fayyace makomarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasashen duniya na fafata wasannin neman gurbi a ƙasar cikin kofin a gasar cin kofin duniya da ƙasar Qatar za ta karɓi bakunci a shekara ta 2022. Ya zuwa yanzu ƙasashe takwas suka sami tikitin shiga gasar mai farin jini na baɗi, amma ya zuwa yanzu babu ƙasar Afirka ko guda da ta karɓi tikiti biyar da aka tanada musu. Ƙasashen sun hada da Qatar mai masaukin baƙi, tana da gurbi kai tsaye a gasar saboda kasancewarta mai karɓar bakunci. Tuni dai ƙasashen Jamus da Denmark da kuma Brazil suka samu tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta FIFA karo na farko da zai gudana a yankin Gabas ta Tsakiya. Sauran ƙasashen sun hada da Faransa da Belgium da suka samu damar shiga gasar a ranar Asabar bayan da suka doke Kazakhstan da Estonia. Faransa ta doke Kazakhstan da ci 8-0, yayin da Belgium ta doke Estonia da ci 3-1. Duka duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin shugaban wannan gida Alhaji Abbas Abdullahi Ya Kasai, tare da shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, mai hada mana hoto Ahmad Daneji, sai ni Aminu Umar Unguwar Gini da na gabatar nake cewa huta lafiya, a kuma ci gaba da sauraron da bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta da kuma adireshinmu na eagle24.ng ko kuma ta www.eagle24.ng. Salamu alaikum.